Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin ido ake tsawuriya, kashi na 6. Mahir haka sai duka ya gaida baba, bana amsawa. Me na faɗa maka? Ba ciwa ne in har ba sadakin da ka kawo ba kada ka sake zuwa? Rahina ajiye hijab ɗin ta yi a gefe da ƙaraso tare da tsugunnawa. Dan Allah baba ka yi haƙuri. Mama ce jikinta ya ƙara tsananta kuma ni na kira shi don mu kai ta asibiti. Asibiti? Oh, kenan ƙasar wajen za ku gudu ko? Haba baba, ai ba za mu tafi ba tare da izinin ka ba. Dama asibitin ci dakata malam. Baba ya tare numfashinsa tare da ci gaba da cewa ko daga ɗakin nan ba za a fitar da ita ba har sai na ga kuɗin sadakin Rahina a hannuna. Baba sai kuma ta fashe da kuka. Kirba mun baki a nan munafukar banza. Mai da kallon sai sannan ya ce, Baba Amal nake so, ta ya san auren Rahina? Abin da ya Amal ai shi ya Rahina, na gaba ɗaya mahaifa ɗaya suka zauna. Kuma yanzu ina Amal ɗin? Sannan me zaki da shegiya wadda ta fito daga gurɓatacciyar hanya? Jiya kan shi yayi nauyi ransa ya ɓaci. Tabbas ba dan a gaban Rahina ba ne da babu abin da zai hana shi kai hannu fuskar baba yanda yake aibata Amal. Yarinyar nan ba za ta taɓa auruwa ba. Ba ni aka yi sharri ba aka liƙa min ita? To ni kuma ba za a taɓa jin daɗi na ba. Baba zan baka 200,000, Mahir ɗin ya faɗa muryarsa a raunane. A matsayin sadakin Rahina? A'a kyauta. Dan washe baki, ita kuma Umma Hadiza ta yi caraf ta ce, Malam, ina da magana. Ina jinki, ya furta yana washe baki ya ji batun maƙudan kuɗi. Sirri ne malam, mu dan fita daga waje ko? Kallon Mahir ɗin yayi sannan ya bi bayan Umma Hadiza. A tsakar gida suka samu wani wuri suka tsaya. Malam, kar ka yadda da batun 200,000 wallahi wayo za su yi maka. Ni idan baya sa Rahina din sai a haɗa shi da Karimatu. Kaga dama wanda za ta aura din sai kwana kwana yake kamar so yake a fasa. Sai daga biki ake. Shiru baba yayi, ita kuma cikin zuga ta cigaba da faɗin. Wallahi kar ka yadda yaron ya tafi ba tare da ya aure ɗaya daga cikin ƴaƴanka ba. Kaga idan ya aura to ƴan kajin nan da kayan daɗi da kuɗin cefa ne ba za su fi ƙarfin ka ba. Hakan kuwa za a yi, ya faɗa yana naɗe babbar riga. Ya gaba ta bi shi a baya. Ina shiga ɗakin ya tarar da su tsugunne yadda suke da. To kana ji na Mahiru? Ina jin ka baba. Mahiru, wallahi na rantse da sarkin da ke busa min numfashi ba zan karɓi kuɗin ka ba, sai dai sadakin Rahina. Idan kuma baka son ta to akwai yaya ta sai in kira ta yanzu ka ganta. Ke kira min ita, ya faɗa yana kallon Umma Hadiza. To malam. Har ta juya Mahiru yi saurin cewa, baba ba sai an kira ta ba zan ba da. To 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 to, ka ji irin yaro, ashe dai kana so kana kaiwa kasuwa. Shiru yana mai jin ƙunar rai. Sadakin wacce zaka ba da a cikin su? Kuma auren nake so a daura da an fito daga sallah. A'a baba, dan Allah ina so ya zama sara har zuwa lokacin da na shawo kan. Kan me? To ni ban yadda ba. Shaidu ai su ne aure, zaka ba da sadaki daga gobe zuwa jibi ka turo waliya a shaida daurin aure. Kallon baba yana mamakin mutum irinsa. Abu ne kamar wasa baba fure ki yadda. Daga ƙarshe dai suka yarjejeniya kan idan sun fita zai ciri kuɗi ya bayar da sadaki. Sannan bayan kwana 2 kuma zai turo waliyai a je can roba wanda nan ne asalin mahaifar baba. A can za a yi ɗaurin auren da Mahir ce baya son kowa ya sani saboda sati ɗaya da aurensa. Suna tafiya cikin mota, Mahir ne yake driving, baba na gaba, yayin da Rahina da mama suna baya. Rahina banda kuka babu abin da take, baba kuma na mata sababi, cewa bata ɗauki halinsa ba. Shi kashin arziki ne amma tana neman jefa shi a tsiya. Dattijo nan iya da aje asibiti har sai da Mahir ya ciro kuɗi ya bashi 200,000 cir a matsayin sadakin Rahina. Sun ɗauki hanyar asibiti, baba ya kirgo 5,000 ya juyo ya bata. Ga wani abu daga cikin sadakin ki, domin sauran zan haɗa ne ya yi miki kayan ɗaki. Ba na so, ta faɗa cikin kuka. Kada Allah ya sa ki so, wannan shegiyar uwar taki ita ce da kitsa miki wannan bakin halin. Idan kika biye mata ko wahala kawai za ki sha. Bata ce komai ba, shi kuma Mahir ji yake kamar ya duke baba a gurin ya mace kowa ya huta. Zumbur ta miƙe daga gadon ta ƙara kallon ɗakin. A jiya zuciya ta sauke tana ƙara jin kewar ƴan uwanta da kuma Mahir ɗinta. Mahir da ke da mama na fi kewa ku, Allah ya ba ku lafiya. Jikin wannan bedroom ɗin ta tsaya ta kama burglars ɗin tare da leƙa farfajiyar gidan. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata akan kuncinta. Ba wanda zan faɗa wa damuwata, ba wanda ya damu da matsalata. Ni na san na yi ne domin mahaifiyata amma ina tsoron kasa da da zan ɗauka. Zama ta yi ƙasa dirshan ta riƙe kumatunta da tafukan hannunta. Yanzu kawai sai a saka min ciki in ɗauka in yi reno. Anya zan iya? Wata zuciya ce ta ce mata, amma ai ku riga kun yarjejeniya har ma an ba da rabin kuɗi. Ya Allah ka ga zuciyata, Allah ka raba ni da shi lafiya. Ta ƙara haɗere tare da faɗin, ga mata gidan nan ba ta da sakin fuska, ko dan tana ganin biya na suka yi, ko kuma idanuna take tsoro shi yasa ba ta ko kallo na sosai. Tashi dai da sauri ta ƙarasa jikin miro ta kalli kanta. Ban taɓa ganin mai irin wannan idanun nawa ba ko da a dangi. Light brown sai ka ce mage. Ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, gashi ina buƙatar glasses, dan yanzu da na shiga rana sai in dinga ganin abu dishi dishi. Da mana ce a bani ko 20,000 ne a cikin kuɗin da je asibiti a duba ni. Ita kaɗai ta riƙa surutu a ɗakin da ta gaji kawai ta haye gado ta yi lamu. Ta fi sati ɗaya a Abuja, amma har yanzu mijin Anti Jidda ya ƙi ya dawo. To ko bizar ta ce ba a samu ba, ta yi tambaya inda babu amsa. Kallon ɗakin baba yake ƙara yi, Rahina da Mahir kuwa kiransa a ɓace yake. Lalle kuɗi na inda suke. A ce wannan ɗakin asibiti ne har da talabijin da firji, gaskiya masu kuɗi na tsula tsiya.
Kallon shi Rahina ta yi, ranta na ƙara ɓaci. Gaskiya baba, ka bani kunya, ban taɓa tunanin haka ba. Ga kuma sanyin air conditioner, ko dai ni zan yi jinyar tata. Haba baba, ya za ka yi jinya ma? Ai mace sai mace. To uwar iya faɗa min daidai, ai matata ce kuma ba haramci in yi jinyar ta ko? A yanzu ne ka san matarka ce. Mahir ya farta a zuci. A fili kuma cewa yayi: Baba, wannan asibitin ba sa yadda namiji ya jinya mace ko da kuwa maharaminta ne. Kwantar da hankalinku, ni yanzu ma zan tafi. Ya kalli gadon da mama take kwance. Oh, su Balaraba an samu gado an baje ana kwasar sanyi. Kallon shi kawai Mahir yake yi. Gaskiya Amal ba ta yi sa'an mahaifi ba. To ni na tafi, ina nan ina jiran waliyan kafa. Bai bashi amsa ba har ya fice. Asalin su Amal. Malam Kabiru ya kasance da kadarin mutum kuma hatsabibi, ba wai ya gagari mutane ba, a'a, shi hatsabibancin nasa akan san duniya ne da abin cikinta. Idan ya saka abu a gaba sai ya cin masa, kuma yana da kafiya a lamaransa. Mutum ne mara addini daga arba har boko, sai dai in ce yana da na sallah. Sun fara soyayya da mama wadda asalin sunanta Hajara, amma ana mata laƙabi da Balaraba, kasancewar ranar Laraba aka haife ta. Ta taso cikin mareci domin tun tana shekara 5 mahaifinta ya rasu, don haka ita da mahaifiyarta suke zaune. Ita ce auta a ɗakinsu kuma ita kaɗai ce a gurin mahaifiyarta, sai maza guda uku wanda suke uwa ɗaya. Sun fara soyayya da Kabir kuma sun haɗu ne a bikin wata ƙawarta ya fara mata abin alkhairi yana ɗawainiya da ita. Ko da dangin da suka yi bincike suka gano halinsa, sai suka iya yadda su haɗa su. Suka ce su san ba su yadda ba, sai dai ta rabu da shi, dan shi baya zama da mace. Ga 'ya'ya yana ta tarawa bayan ba shi da ƙwaƙwarar sana'a, sai dai kama kame. Ta sha kuka kamar ranta zai fita, a haka dai ta haƙura, amma shi kuma sai ya ƙi haƙura. Ya riƙa hure mata kunne tana zuwa har su zance a wani gurin ba tare da sanin kowa ba. Sai dai ita kamala ce kuma natsatsiya. Wata rana ko ya zo gidansu zance, a lokacin kuwa Innas ta fita, don haka ya samu ya shiga falon su. A nan ya baje mata yogurt da ice cream tare da tsire mai daɗin gaske. Ta buɗe ta fara ci suna hira, san bata lura da baya ci ba. Cikin mintuna da ba su gaza 5 ba ta fara hamma, tana mai jin matsanancin bacci. Ita baccin yamma ba sabonta ba ne, don haka sai abin ya bata mamaki. Bayan wasu 'yan mintuna, yana kwance tare da ita ɗare-ɗare akan gadon mahaifiyarta, ya cire mata kaya tas, haka shi ma. Ya hau kanta sai aiki yake kawai, ya ji an shigo ɗakin. Abin da ya ɗaga masa hankali dan ya manta shaf bai rufe gidan ba. Kuma ta tabbatar masa sai dare mama za ta dawo, shi yasa ma suka shiga falo. Gudun kawai ya ganta da shi ya faɗa wa innarta. Shi kuma dama ita ta sanar masa ya zo wannan ranar domin inna za ta je gidan biki. Shi yasa shi kuma ya samu dama ya zo da shirinsa. Ihu inna ta zunduma tare da zubewa a suma a gurin. Babban ɗanta da suka shigo tare ya saurin shigowa a kiɗime, ganin abin da ke faruwa ne ya saka shi ya hau salati. Kabiru sai zara ido yake, tuni yana da kaya ya zira, ya riƙe wando a hannu, ko ta zugi bai saka ba, yana neman fita. Kawo Muktar ya riƙe shi gam tare da dawo da shi baya. Ai ya bige shi ya ruga, kawai ya rufa masa baya yana a riƙe kwarto ne, ai ƴan unguwa tuni suka cafko sa. Sai da suka masa duka ya kasa ɗaga ko yatsa, sannan suka ɗauke shi zuwa police station. Inda da Balaraba kuwa aka yi asibiti da su. Kwanan shi 5 a sala aka fito da shi, inda ta ce ya je shi da Allah. Balaraba kuwa ta yi kuka sosai, ta sha faɗa sosai wurin ƴan uwan babanta. Yayin da su suka tsaya mata suka yi mata faɗa sosai, duk da ba wani yi suke da ita ba. Basu an kare ta samu ciki ba sai da ya wata 5 ya fito sannan suka lura. Hankali ya tashi sosai, aka kuwa sanarwa da Kabiru, ya ce ai san ba nashi ba ne. Karantse nashi ne kuma tana haihuwa za su daura masa aure. Sanar Balaraba sosai ya ji saboda akan ta an zama masa da mutunci da 'ya'yansa wanda sun yi aure a lokacin. Don ba ƙaramin mutum ba ne ba dama. Kuma yana da 'ya'ya sama da 20. Mata ko ya yi aure har takwas, amma yanzu biyu ne a gida. Haka ya lallaɓa Balaraba ba tare da ya san me zai yi ba, ya kawo mata magani cikin dabara. Kuma sai da ya tabbata ta sha sannan ya faɗa mata na zubar da ciki ne. Ta shiga tashin hankali sosai domin ba ta tunanin zai yi wannan rashin imanin ba. Ta ci baƙar wahala don kwana ta tana bleeding, daga ƙarshe aka ɗauke ta aka kai asibiti. Satin da biyu tana jinya, doctor ya tabbatar masa da abortion aka yi, amma bai karɓi cikin ba domin cikin yayi ƙwari. Wannan lokacin dangin maman da suka ɗauke ta zuwa Nijar. Daman dangin baban ba yi suke da ita ba. A can ta haihu, kuma gab da za ta haihu Allah ya wa mahaifiyarta rasuwa. Ko bayan nan ƴan uwan ba su yi ƙasa a gwiwa ba, haka iyayen Kabiru ba su hana ba, haka aka yi auren su bayan ta haihu da kwana 2. Gidansu a Tudun Wada yake, ana kiransa da gidan yawa saboda tsabar 'ya'ya, domin Amal ita ce ta 22. Mama da kanta ta zaɓa mata suna Amalul Islam. Baba ko ya wofintar da ita, kuma ya ƙudurin niyyar wulaƙanta ta da ita da 'yarta. A cikin wannan kuncin ta haifi Rahina lokacin Amal na da shekara 4 a duniya. Amal san bata samu gata ba daga mahaifinta, kullum cikin kyararta yake. Hatta ita Rahina ba ta samun sassauci daga gare shi, domin ko laifin Amal da mama ya shafe ta. Mama kuwa haƙuri kawai take, domin idan ta bar gidan bata san ina ta dosa ba. Da kyar suka yi karatun sakandare, shi ma dan mama ta jajirce. Ita ce wankau, ita ce sai sai, a haka ta kukuta suka yi makarantar gwamnati. Bayar kotun suna yara suka taso unguwa ɗaya, kuma tun tana karama yake tare mata faɗa. Yana son ta tun yarinta kafin su san menene su. Lokacin da suka shiga secondary school kuwa, shi a Excel yayi karatu, ita kuma a makarantar gwamnati. Ba ma Amal ba, gaba ɗaya yaran gidan sun yi makarantar gwamnati ne, kuma matan suna gamawa ake aurar da su. Hatta mazan babu wanda ya zurfin karatu, shi yasa kaf 'ya'yan shi babu wani mai kuɗi. Masu aikin gwamnatin ma da diploma suka dogara. Baya gudun zagi da abin kunya mutum zai sami biyan bukatarsa.
Mahir ya yi ɗawainiya da Amal sosai domin daga makarantar zai taho makarantar Amal ya kawo mata abinci ko kuɗin break tun suna Tudun Wada kafin su koma Malali. Mama kuma ta samu cutar paralysis, wata rana ta fito daga ban ɗaki ta zame ta faɗi. Abu kamar wasa dai gashi tsawon shekara 6 tana kwance a haka. Sun je asibiti an faɗa musu kuɗin da ko kwatankwacin su ba su taɓa gani ba. Ci gaban labari. Yana zaune ya yi shiru, duniya babu abin da yake masa daɗi. Rahina ce ta ɗan gyaran murya ta ce, "Yaya Mahir." Kallon ta ba tare da ya amsa mata ba. "Me zai hana mai auren contract da kai saboda samun mafita?" "Auren contract?" ya faɗa yana kallon ta cike da mamaki. "A ina kika san auren contract?" "A gurin Adda, tana yawan cewa da ana auren contract a nan da ta yi ko don lafiyar mama. To na ga baba ya dage akan sai ka aure ni kuma ni." Sai kuma ta yi shiru. "Ƙarasa maganar mana." Shiru dai tana kallon ƙasa kafin ta ce, "Ban san abin da zan ce ba ne." Rahina kenan. Menene sunan wanda aka saka muku rana da shi? Habib. A me yasa ka tambaya? Saboda lokaci yayi da za mu haɗu da shi. Rahina, auren contract ana yi ne idan an rasa mafita ana neman kuɗi. Ni kuma ko nawa ne zan kashe saboda mama. Kuma ba zan iya auren ki ba saboda ina matuƙar ƙauna Amal. Rahina, ina son Amal, ba zan iya kwatanta yadda nake son ta ba. Shiru tai kafin ta ƙara faɗin, ban san me yasa baba ya zaɓi cutar da mama ba. Na lura san baya son ta. Ki daina faɗi haka. Shiru tai bata sake cewa komai ba. Zaki bani namba Habib, za mu yi magana da shi. Karɓar wayarsa ta saka masa lambar sannan ta miƙa masa. Miƙewa tsaye sannan ya ce, "Zan tafi, anjima zan dawo insha Allah." A dawo lafiya. Gici ya ɗan gani, da sauri ya kalli wurin bai ga komai ba. A jiya zuciya sauke tare da karanto addu'o'i. Afnan da ke zaune tana wasa da Teddy ya ƙarasa gabanta ya sunkuya yana kallon ta. "Za mu tafi ko?" Kallon shi tana murmushi ta gyaɗa kai. "Ba inda za ka je da ‘yata." Gaban shi ne ya faɗi ya juyo kalli bayan shi. Numfashinsa ne ya fara barazan ɗaukewa lokacin da ya ga Ilham tsaye da kuma kayan da ta ɓata da su a jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya ambata da ƙarfinsa. Wani mahaukacin ihu ya ji ta saki. Ya fi mintuna 2 idanunsa a rufe kafin ya buɗe, bai ga kowa ba. Da sauri ya ga inda Afnan take, ya ganta a kwance ba ta motsi. A kiɗime ya ƙarasa gaban ta ya ɗago ta. "Afnan," ya furta yana shafa kumatunta. Ganin ba ta motsi ya saɓe ta da sauri ya fita. A falo tarar da Momi tana kallo ta aika masa harara. "An ƙara razana ka ko?" "Momi, Afnan ce da suma." Da sauri ta miƙe tare da ƙarasuwa ta karɓa Afnan ɗin. "Ɗauko ruwa a fridge," ta faɗa tare da zama ta ɗora Afnan ɗin a cinyarta. Yana miƙo ruwan ta buɗe ta shafa mata a fuska, sai ta buɗe ido tare da zare su. Babu baƙar ƙwaya ko kaɗan, sai kuma jikinta ya ɗauki karkarwa. Cikin tashin hankali ta kalli Jafar ta ce, "Me kai mata?" "Babu komai, kawai gani." "Dakata," Umi ta faɗa tana kallon shi cikin tuhuma. "Jafar, ko dai ka bayar da Afnan ita ma a saka ta a ƙungiyar asiri?" Jiya ransa ya yi masifar ɓaci, ya kalli Momi ya ce, "Ban san wace irin rantsuwa zan yi miki ki yadda da ni ba, amma ni dai na san na faɗi gaskiya ta kuma Jafar ban yadda da kai ba, shi yasa yanzu bana sakin jiki da kai." Sai kuma ta fashe da kuka. "Yanzu ba wanda yake raɓa mu saboda kai Jafar, baka min adalci ba." Shi ma kuka ya fara sai kuma kawai ya miƙe ya bar falon. Har ya zauna a bedroom ɗinsa sai kuma ya tashi ɗauki key ya fita. "Mummy, ya kamata mu kai Afnan asibiti. Na kira malami na, don haka mu jira ya zo." "Mummy, ta yaya zan jira har ya zo bayan kina ganin yadda take kakkafewa?" "Oh, wato baka so a kira malam saboda kar ya tona maka asiri ko?" "Mummy, ni ban yadda da malaman tsibbi ba." "Ni kake faɗawa haka, Jafar?" Bai ce komai ba, kawai ya saka hannu ya saba Afnan. Yana tafiya ya ji tana faɗin, "Insha Allah nan ba da jimawa ba asirin ka zai tono. Ni dai na tabbatar kana tare da 'yan ƙungiyar asiri kuma kai ka bayar da jinin matanka. Sha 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 kawai." A mota yana direbin hankalinsa a tashe yake, yana tuna irin tijarar da mahaifiyarsa ke masa har ma ya rasa mafita. Shine wallahi mu karasa, ya ji wasu mata na faɗa. Yana ƙoƙarin shiga ciki suka tsayar da shi ta hanyar faɗin, "Jafar Abdulsalam, barkanka." "Yawwa," ya faɗa ba tare da ya tsaya ba. "Yallaɓai, ko dai ka zo ɗaukar rahoto ne?" "No, na kawo ɗiyata ne." Ya shiga ciki ba tare da ya saurare ta ba. Bayan wasu 'yan mintuna, a jiya zuciya ya sauke sannan ya ƙara kallon doctor. "Amma me yasa sometimes take yin haka?" "Mu kanmu likitoci ba mu sani ba, tunda muka duba ban ga komai ba, amma ina tunanin ko dai shafa aljanu ne." "Aljanu?" Mahir ya maimaita. "Eh, domin mun duba komai nata lafiya lau. Ina ganin ka fara nema mata maganin sama da na karya sihiri da kuma na mayu." Shiru Jafar yana juya magana kafin ya ce, "Shikenan, na gode da shawararka kuma in Allah ya yarda zan nema mata na gargajiya. Allah ya bata lafiya. Yanzu mu saka mata drip zai dan taimaka mata." Yana zaune akan two-seater ya jingina bayan shi da kujerar, daga kicin da fito hannun ta ɗauke da lemo da kwaf. Har gabansa ta karasa tare da tsugunnawa har ƙasa ta tsiyaye lemon a kwaf ta mika masa. Karɓa yana kallanta, ita kuma ta tashi ta koma kujerar gefensa ta zauna. Kaɗan ya kurɓa sannan ya ajiye ɗan kalle ta. "Kamar kina da abin faɗa ko?" Girgiza kai ta sannan ta ce, "Babu komai, amma kamar kina da damuwa." Murmushi ta sannan ta ce, "A'a." Sai kuma ta fara wasa da yatsun hannunta. "Nur," ya kira sunanta yana kallonta. Ita kuma bata kalle shi ba. "Na san bana miki adalci, amma dan Allah," da sauri ta katse shi da faɗin, "Haba Mahir, dan Allah kar ka ce komai. Ni fa matarka ce, dole in zama mai biyayya a gare ka.
Har cikin ransa ya ji daɗin kalamanta, a zuciyarsa ya ce, "Alhamdulillah, ko babu komai na samu salihan mace mai kuma sanyin hali. Insha Allah zan yi ƙoƙari don ganin ban tauye ta ba. Kuma in cika wa Momi buri na ganin jini na bayan raina." Hira suka ɗan taɓa, duk da yana da damuwa amma ya ji daɗin hirar tasu. 11:30 na dare. Yana turo ƙofar ya ga har ta kwanta, jin an turo ƙofar ne ya saka ta buɗe ido tana kallon shi. Sanye yake da jallabiya, ya ƙaraso hakan gadon tare da faɗin, "Ba dai kin yi bacci ba?" Murmushi ta yi a kunyace ta ce, "Na ɗan fara dai." Rungume ta tsame a jikinsa yana shinshina ta ya ce, "Tam, mu kwanta." Kwanciyar da ya kasawa aka yi, ya fara kissing ɗinta tana mai masa da martani. Bayan wasu ‘yan mintuna, da sauri janye jikinsa daga nata, idanun ta limshe suke, ta yi saurin ƙara danƙo tare da faɗin, "Baby, ban gaji ba, please Mahir, please." Kallon ta yake ransa a ɓace, ya miƙe daga gadon ya faɗa toilet. Sai a lokacin ta buɗe ido tare da kwaɓe fuska. Ba ta yi ƙoƙarin mai da kaya a jikinta ba, kawai blanket ta ja ta rufe jikin nata. Shi kuma ya jima a toilet yana kai komo kafin yi wankan tsarki ya kuma yin wanka sannan ya fito, yana ɗaure da tawul a ƙugu. "Ki tashi ki wanka," ya furta ba tare da ya kalle ta ba. "Wani jikina ba ƙwari," ta faɗa cikin shagwaɓa. "Ƙarfafa shi zaki, kin san dai ba za ki kwanta da najasa a jikinki ba ko?" Dan turo baki ta sannan ta ja shi ta rufe jikinta. Ta miƙe ta shige toilet, da ido kawai yake binta. Tana fitowa ta ga babu shi, jikin mirror ta tsaya tare da kallon kanta. Ta yi murmushi a ranta ta ce, "Yau dai Mahir ya yi having sex da ni. Dan ma dai bai wani ja lokaci ba, amma na san ko babu komai Mahir ya fara suna." Mayuka ta shafa tare da fishe jikinta da turaruka masu sanyin ƙamshi. Kularsa ta buɗe ta ɗauki wata yaloluwar riga ta zira. To ina Honey ya nufa? Ta yi tambayar da babu wanda zai bata amsa. Fita ta tana falo ta ga baya nan. Da sauri ta koma ta duba ɗayan bedroom ɗin, tana murɗa handle ta ji a rufe. Knocking ta yi ta ji babu motsi, babu alamun zai buɗe. Duk da ta san yana ciki. "Mahir, ka buɗe please, ko na yi laifi ne?" Shiru bai amsa ba har ta gaji da knocking ta juya ta koma bedroom ɗinta. Tana shiga ta zube a gado tare da sauke ajiyar zuciya. Tunanin abin da ya faru tsakaninta da Mahir ya shiga dawo mata a rai, a haka bacci ya yi awon gaba da ita. Karfe 9 ta gama haɗa komai a dining wanda za su yi breakfast da shi. Ta koma ɗaki ta yi wanka sannan ta fito. Dogon riga ta atamfa ta saka, ta yi mata kyau sosai. Tana fitowa ta shiga ɗakin nasa, babu kowa, don haka ta nufi falo. A zaune ta tarar da shi ransa a ɓace sosai, sai da ta ji gabanta ya faɗi amma ta dake. Ta je har gabansa ta tsuguna tare da gaida shi. "Nur," ya kira sunanta da kausasshiyar murya. "Na'am," ta furta a sanyaye. "Dama kin san wasu mazan kafin ni?" Ɗago kai ta kalle shi cike da mamakin furucinsa. "Mahir, wace irin tambaya ce haka? Babu wani ɓoye-ɓoye, ki gaya min gaskiya, ba wai ki tsaya tambaya ta ba." Yi magana cikin tsawa sai da ya firgita ta. "Ki faɗa min na ce." Cikin tsiwa ta ce, "Ni babu namijin da na taɓa sani. Kai ma in har baka san mace ba, ta yaya ka san ni ba bajin bace? Idan sharri kake son yi min, ni ma ina da abin da zan kare kaina." Bata ƙarasa ba ya wanke ta da wani wawan mari. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 7. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku ci like, ku nuna ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.